Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ya rubuta, alƙacin sharhi na Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami' al-Kalim na babban malami Zainuddin Abil Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Yau muna yini na 29 ga watan Zulqa'ada ko Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, kusan yini na ƙarshe kenan na wannan shekara, wanda ya daidai da yini na 17 ga watan 17 ne ko? 17 ga watan bakwai miladiya shekara 2023, wanda insha Allah wannan shine darasinmu na 16, wanda za mu tashi kuma a farkon hadisi na 16. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yace alhadisu sadisu ashara, hadisi na 16. An Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam: awsini. Qala: la taghdab. Faraddada miraran, qala: la taghdab. Rawahu al-Bukhari. Wannan shine hadisi na 16, hadisin Aba Huraira, Allah ya kara masa yarda, hadisin da aka fitar da shi daga tariq na hanyar Abil Husayn al-Asadi daga Abi Salih daga Aba Huraira. Imam al-Bukhari da Bukhari shi ya fitar da wannan hadisi, Imam Muslim bai fitar da shi ba. Yake cewa anna rajulan, lalle wani mutum, wanda malamai sun fassara shi za a kamar yadda za mu zo mu ga waye mutumin nan. Qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam: ausini, kamar wasiya. Wani mutum ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce: ya ma'aikin Allah, kamar wasiya. Manzo Allah ya ce: la taghdab, kadda kai fushi. Ya ce mai kadda kai fushi. Faraddada miraran, ya maimaita kuma ya sake nanatawa, ma'ana ya yi ta nanata cewa a mai wasiya. Manzon Allah kuma yana ce mai: la taghdab, kada kai fushi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Imam Tirmidhi ma ya fitar da wannan hadisin. Yace ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya Rasulullah. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ma'aikin Allah, allimni shay'an wala tuksir alayya la'alli a'ihi. Ka koya mini wani abu, amma kada ka bani da yawa dan in kiyaye shi. Ba ni abu ɗan kaɗan da zan riƙe, in na riƙe shi zan tsira duniya da lahira. Manzon Allah, kaɗan wanda in zan iya kiyaye shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la taghdab, kada kai fushi. Faraddada zalika miraran, ya maimaita wannan magana yana ce a gaya mai abu ɗan kaɗan wanda idan ya riƙe shi zai tsira, kuma kada ya zama da yawa don ya kiyaye shi. Kullu zalika yaqulu: la taghdab. Dukkan he manzo Allah ya ce mai kada kai fushi. Hal ila yau wata ruwaya ta Imam Tirmidhi na wannan hadisin yake cewa mutum ya ce: qultu ya Rasulullah, mutum ya ce ma manzo Allah ya ce, nace ya ma'aikin Allah, dullani ala amalin yudkhiluni aljannata wala tukthir alayya. Cewa manzo Allah yayi ka dora ni, ka shiryar da ni, ka dora ni bisa wani aiki wanda idan na riƙe shi zai sa ni Aiki kaɗan wanda idan na riƙe shi zan shiga aljanna. Manzon Allah ya ce la taghdab, kada kai fushi. Kun ga hadisin, wala Allah ya mutu sadaka Allahu alazim, mun karanta hadisi mu tashi. To amma kuma kamar yadda za mu zo mu ga hadisi ne mai girman gaske. Ku kalla wa'annan ruwayoyi guda uku da muka ambata. Da ruwaya ta Imam al-Bukhari da ruwayoyi guda biyu na Imam Muslim. Mutum ne ya tambayi manzon Allah sallama cewa ya mai wasiya. Wasiya wajiza jami'a li khisalil khairi. Takaitacciyar nasiha dunkulalliya gamammiya haɗaɗɗiya wadda take ɗauke da dukkanin wani abu wanda yake shine makamashi na alkhairi. Yake nema a ɗora mai, a ɗora hannun shi saman abin da idan ya riko da shi ya riko da babban alkhairi, don ya kiyaye shi kuma ya tsira daga azabar Allah, ya dace da rahamar Allah. Kai tsaye manzon Allah sai ya ce mai la taghdab, kada kai fushi. Kaga kamar yadda nace, da yawa za su ga abin ɗan kaɗan ne. Sai ya nemi manzon Allah ya mai wannan wasiyar dan kada ya zama cewa ba wasiyar ba manzon Allah yake bashi, kamar abin yana da girma. Shi hankalin shi yana akan abin da zai idan ya yi riko da shi zai tsira. Sai yake maimaita manzon Allah, manzon Allah ka ba da alkhairin da idan na riƙe shi zan shiga aljanna kuma zan tsira duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mai la taghdab, kada kai fushi. Yana maimaitawa, manzon Allah kuma yana maimaita mai wannan amsa. She wannan idan yana nunawa, yana nuna mana fushi shine matattarar sharri. Fushi matattarar sharri. Kiyaye yin fushi kuma shine matattarar alkhairi. Dan haka malamai sai suka tattauna waye wannan mutum. Wasu suka ce ba kowa ba ne, shine Abu Darda. Wannan mutumin shine Abu Darda, kamar yadda Imam Tabarani ya fitar da hadisin Abu Darda inda kansa yake cewa qultu ya Rasulullah, na zo na ce ya ma'aikin Allah, dullani ala amali yudkhiluni aljanna. Manzo Allah ka nuna mini wani aikin da idan na aikata shi zan shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce la taghdab wa lakal janna. Kai kada ka rinka fushi, zaka samu aljanna. Kaga wannan ruwaya sai ta nuna mana Abu Darda shine wannan rajuli. Wasu suka ce a abin ya faru ne da mutane daban-daban. Dan akwai ruwaya ta Al-Ahnaf ibn Qais daga babban sa Haritha ibn Qudama cewa anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ne ya ce ma ya ma'aikin Allah, quli kulli qawlan, ya ce ka gaya min wani muzance, wa aqlil alayya la'alli aqilu, ka karanta mini zancen dan in kiyaye shi. Qala la taghdab, manzo Allah ya ce kada kai fushi. Fa'ada alaihi miraran, ya maimaita ya sake nanatawa, kullu dalika yaqulu la taghdab, kuma dukkan lokacin da ya ga sai manzon Allah sassan ya ce mai kada kai fushi. Wannan Imam Ahmad ya fitar da wannan ruwaya kamar yadda muka karanta ta. A wata ruwaya ta Al-Haritha ibn Qudama har yanzu cewa ya sa'altu, ka gani ko? Yace sa'altu, ya ce ni ne na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya nuna mini wani alkhairi da idan na aikata shi zan shiga aljanna, zan dace da alkhairi. Manzo Allah ya ce min kada ka yi fushi. Kina a wannan ruwaya tana nuna cewa waye mai tambayan? Haritha ibn Qudama. Haritha ibn Qudama. A wata ruwaya ta At-Tabarani waye mai tambaya? Abu Darda'i. Abu Darda'i. To shi yasa wasu malamai suka tattauna cewa wane ne wannan yake tambaya. Sannan haka wasu ambaci ma ba wa'annan ba ne ba. ‘Yan uwa, idan muka yi duba zuwa ga wannan hadisin ta ga ɓangaren ma'ana da yake ɗauke da shi, kamar yadda Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta ɗin shi daga Az-Zuhri daga Humayd, hadisi ne mursali. Haka Imam Ahmad ya fitar da shi daga hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma za yuba'iduni min ghadabillahi azza wa jalla. Yace ma manzo Allah, Menene idan na yi riko da shi zan kubuce wa hushin Allah? Idan mutum baya so ya haɗu da hushin Allah, miye zai riko da shi? Manzo Allah ya ce kada kai hushi. In baka so Allah ya hushi da kai, kada kai hushi. Dan kusa muna da wata ka'ida, aljaza'u min jinsil amal. Sakamako gwargwadon aiki, jaza'un wifaqa. In baka fushi, to Allah ba zai fushi da kai ba. Sannan haka wani sahabi ya ce, na yi tunani, fa'izal ghadabu yajma'u sharra kullahu. Yace da na yi tunani, na yi tunani, na yi tunani, ya ce tunani na kai ni cewa fushi shine yake ɗauke da duk wani sharri. Idan kaga ya zo, to fushi ya kawo shi. Idan kaga sharri ya zo, fushi ya kawo shi. Yasa aka samu ɗaya daga cikin magabata, Ja'far ibn Muhammad, yake cewa al-ghadabu miftahu kulli sharri. Yace fushi shine mabudin dukkan wani sharri. Fushi shine mabudin dukkan wani sharri. Haka Ibn al-Mubarak aka ce mai, wani ya tambaye shi, ko mutane suka tambaye shi, suka ce, ya malam, ijma' lana husnul khulqi fi kalima. Muka so ana magana akan kyakkyawan halaye. Suka ce so muke ka tattara mana kyakkyawan halaye a kalma ɗaya. Menene wanda idan aka yi riko da shi, shi yake nuni zuwa ga kyakkyawan halaye? Yace tarkul ghadabi, barin fushi shine kyakkyawan hali. Abin da yake hada kyakkyawan halaye gabaki ɗaya shine barin fushi. Don haka yawan fushi yana nuna lalacewan hali. Abin da yake hada kyakkyawan halaye shine barin fushi. Don haka Imam Ahmad da Ibn Ishaq ibn Rahawayh suke cewa husnul khulqi tarkul ghadabi. Suke fassara kyakkyawan hali da shine barin fushi. In aka tambaye su menene husnul khulq, sai su ce barin fushi. Haka malamai da dama ana rawaito hakan daga wajensu. Akwai wani hadisi na la'alla ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya zauna gaban manzon Allah. Ya ce, ya Rasulallah, ya ce, ya ma'aikin Allah, ayyul amali afdal, daga cikin ayyuka wani aiki ne ya yi falala? Wani mutum ya zo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai, manzon Allah, daga cikin ayyuka wani aiki ne ya yi falala? Manzon Allah ya ce husnul khulq. Aikin da ya yi falala shine kyakkyawan hali. Ya tashi kuma ya koma dama kaman ba shi ba ne. Ya ce, manzon Allah, daga cikin ayyuka wani aiki ya yi falala? Manzon Allah sai ya husnul khulq, shine kyakkyawan hali. Can kuma ana can hira ta ja, kuma ya koma gefen hagu. Ya tambayi manzon Allah, daga cikin ayyuka wani ya yi falala? Manzon Allah ya ce husnul khulq. Sai ya koma daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sake ma manzon Allah irin wannan tambaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalle shi. Manzon Allah ya ce, malaka la tafqa, me ya same ka kai baka fahimta ne? Husnul khulq, manzo Allah ya ce kyakkyawan hali, huwa alla taghdab in istata'ta, shine kadda kai fushi gwargwadon iyawa. Kai ƙoƙari ka hana kanka fushi, ka hana kanka fushi gwargwadon iyawanka. Wannan aka hadisi ne mursali. To faɗan manzon Allah sallallahu alaihi ga wasiyar da wanda ya ma wasiya na cewa la taghdab, da ya ce ausini, manzon Allah ya ce la taghdab, malumai suka ce yahtamilu amrayni. Wannan yana ɗaukan ma'ana, yana iya ɗaukan misunan shi fassara guda biyu. Da manzo Allah ya ce kada ya hushi, yana cewa a rayuwarka kar ka rinka hushi, ko kuma mi manzo Allah yake nihi da wannan ma'ana? Tunda muna yawan karantawa ko wani mutum ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wasiya ya ce kada kai hushi, ya maimaita, ya sake maimaita, ya ce kada kai hushi. To me yake nihi da kada kai hushi? Eh, menene ake nihi da kada kai hushi? Kada kai hushin nan yana iya ɗaukan ma'ana guda biyu. Ɗaya daga cikin ma'anonin shine ma'ana ka siffantu da halaye na ƙwarai waɗanda siffantuwa da su zai hana ka yi hushi. Ka siffantu da halaye na ƙwarai, don mun ga cewa barin hushi shine halaye na ƙwarai.
To yana iya ɗaukan ma'anar la taghdab ɗin nan siffantuwa da halaye na ƙwarai. Kamar ka zama mai karamci, mai kyauta, mai juriya, mai yahiya, mai kumya, mai kaskantar da kai, mai kau da kai, mai sunan shi canye fushi, mai talaka, sakin fuska. In ka haɗu da mutane, kada ka zama kana haɗe ma mutane fuska, da zai sauran ɗabi'u na ƙwarai waɗanda yake nuna kyakkyawan mu'amala tsakaninka da bayan Allah. Wannan ma'anar malamai sun ambace ta a matsayin ma'anar da za ta iya shigar da la taghdab. Ma'ana kenan abubuwa da za su kare ka daga yin fushi na siffantuwa da halaye na ƙwarai. Ma'ana ta biyu wadda ita ma za ta iya ɗauka shine kadda ka rinka biyewa fushi a rayuwarka. Dan ɗan adam ɗabi'a ta fushi ɗabi'a ce da Allah ya halicce ma ɗan adam. To amma kuma Allah sai ya umarce ka da cewa kada ka biyewa fushi, za ka hallaka. Idan muka biyewa zuciya, muka biyewa fushi, sai mu je mu rinka aikata abubuwan da dama. To ma'ana ta biyu shine ma'ana kadda mu rinka biyewa fushi. Dan ita ɗabi'a ta fushi ba ɗabi'a bace mai kyau. Kowane daga cikinmu ya yaƙi kanshi akan watsi da fushi da kuma aiki da abin da shari'a ta umarce shi. Dan mutum fa idan ya bari fushi ya mamaye shi, to fushi shine zai rinka sa ka, shi yake hana ka. Zan ƙara maimaita. Idan ka bari fushi ya ɗauke ka, to fushi zai ce ka yi, kuma fushi zai ce ka bari. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun kula ko ba kula ba? Na bai jima ba. Fushi zai sa ka, fushi zai hana ka. Bai jima ba, juma'a uku ina ga yau. Juma'a uku ko biyu. Ta tare wani wanda ya aikata wani laifi, sai ya ce mai, "Ya kai ka, ni ina ganin ka kayi kaza." Ya ce, "Bari zuciya. Mugun laifi ya aikata." Ya ce, "Wallahi zuciya," yana nadama. Ya ce shi da kanshi bai san ya aikata ba. Me ya kai shi? Ɓata mai rai aka yi sa yi. Kaga fushi ya mamaye shi, sai fushi yake sa shi, kuma fushi yake hana shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani yana ba mu labarin annabinsa Annabi Musa. Allah ya ce, "Walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwa." Lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da Ubangiji, ya bar mutanen shi da Musa as-Samiri ya kula da su. Annabi Musa yana zuwa wajen Allah, Allah ya bashi labari cewa fa mutanenka suna ta suna bautawa ɗan maraƙi. Annabi Musa ya yi fushi. Ya ɗauko littafin, da ya zo ma da littafin ya iske ran shi a ɓace, jefa shi. Fushi ne ba, littafin Allah, Allah ya faɗi takarda, kaga fushi ko? Sai ya jifa da shi. Ya kama ɗan uwan nashi Annabi Harun, yana girgiza wuyan shi da gemun shi. Kai ka ce ya samu wani kututturen ice ne yana so ya zubdo ‘ya'yansa. Ya jurruhu ilai. Yana kai wallahi, dan menene kaza, yana faɗa. Yayi abubuwa, yayi abubuwa, bayan duka wuta ta lafa. Allah ya ce, "Walamma sakata an Musa al-ghadab." Lokacin da fushi ya lafa. Ashe fushin zuwa yake mamaye mutum. Don haka ake so to mu yi ƙoƙari kada mu bari ya mamaye mu. Zuwa yake ya mamaye ka kamar masassara. Idan kana jin ciwon kai, ya ce to ka gudu ka je a ma allura, in ta kada ka akwai matsala ko? Akwai lokacin da idan ta mamaye ka sai an ɗauke ka an kai ka likita. Amma akwai lokacin da duk kana jin alamomi ciwon gaba, gabbai, ciwon kai, kasala, kai da kanka na iya kai kanka ina likita. Amma ka magani ko ka dawo, wani ma bai sani ba. To amma idan ka bari ta mamaye ka har ta danne ka, kana kwance ko abinci baka ci, sai ka ƙoƙarta. Eh, sai ka ƙoƙarta. To kaga an samu matsala. Yanzu ta mamaye ka, ta dabaibaye ka, Makure ka. To haka fushi yake ma mutum. Fushi zai zo sai ya mamaye ka, sai ya zama cewa abubuwan da ya kamata ka yi, sai ga hushinka ba shi ba kake, abinda hushi ya sa ka shi kake. Ka yi wancan, ka gayi wancan, ka aikata wancan, komai ya zo ma ka gaya. Idan wala Allah Allah ya taimake ka, fushin ya tafi, ka tuna, sai ka rinka nadama, ka rinka sharrin zuciya, sharrin shaidan, sharrin kaza. Shi yasa Allah yake yaba ma mutanen ƙwarai, ya ce wa idza ma ghadibu yaghfiru. Su idan hushin ya zo, to ba sa biye mai. Ga dukkan wani asbab na hushi sun tattara, sai su kawar da kan da hushi, su ba fushin kumiya. Idan hushi ya zo musu, to ba za su bari hushi ya mamaye su ba, sai su kada shi. Kun ga hikimar hadisin da manzo Allah ya ce laysa shadidu bisur'a, ba mai tsananin ƙarfi ba ne ba wanda yake da tsananin daga ɗan uwan shi ya danne shi ya makure shi. Innama shadidu, mai tsanani shine alladhi yamliku nafsahu, wanda yake iya danne zuciyarsa. Ga hushin ya zo, sai ya hana yin hushin, ya hana zuciyar shi yin hushi. Shi ne a wata aya Allah ce wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ce da masu cije fushi, haɗe fushi, masu yafewa mutane. Fushi ya zo sai su haɗe shi, sai ka ji kaman ba a yi ba. Akwai mutane da yawa suna da irin wannan hali. Wani zaka ga an mai sai ya juyo da ƙarfi kaman zai kai farmaki, ya kaga kawai ya yi dariya. Kana tamani ran shi bai ɓaci ba, ran shi ya ɓaci, amma yana ƙoƙarin danne kan shi ne kada ya fushi. Shine la taghdab. Kaga wasiya ne nawa? Na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine la taghdab. Fushin ya zo, amma sai ka kiya. Yana yi kana yi, yana yi kana yi, sai ka hana shi. Wal kadhimin al ghais, masu ci canye fushi, masu haɗiye shi su maida shi. Wal afina anin nas, kuma masu yafiya ga mutane. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Kenan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la taghdab, yana iya ɗaukan ma'ana guda biyu: ka siffantu da halaye na ƙwarai waɗanda za su hana ka yin fushi, ko kuma idan fushi ya zo ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe shi, kadda ka bari ka biya mai. Ya tabbata hadisi na Sulaiman ibn Surad, wanda Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin, cewa wa'ansu mutane istatabba rajulani, wa'ansu sun tada kura, sun yi rikici, sun yi rigima inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, a wajen Nabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa nahnu julusun, muna zaune, wa ahaduhuma yasubbu sahibahu, ɗayan yana turawa ɗayan a shari'a. Kaga an samu matsala ko? Ɗan kazan kazan. Mughdiban, yayi hushi. Fushi, kaga hushi ya sa shi ko? Zaka ga hushi zai sa mutum ya ɗauko ta a shari'a, sai ka kama bakinka. Kade ihmarra wajhahu, fuskar ta yi jajjawur, alama dai na fushi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inni la a'lamu kalima. Manzon Allah ya ce wallahi na san wata kalma guda ɗaya. Law qala hada, wannan wanda kaga yayi jijiyar shi ta tashi din, yayi fushin nan, yana zagin nan, da zai faɗi wannan kalmar, la zahaba anhu ma yajidu, da zai ji gaba ɗaya an zubda mai kaca. Kaga kenan da hushin nan nashi ya tafi. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzo Allah ya ce da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ya ga haka, da hushin shi ya tafi. Sai sahabbai, ka san sahabbai suna son wa junansu alkhairi. Shi yayi hushi tuni, yayi hushi, yana ashar, yana wani abu, fuskar ta yi jajjawur, kaga hushi ya mamaye shi ko? Sai aka zo aka ce baka ji abin da manzo Allah ya ce ba? In ka ce a'udhu billahi minash shaitani, zaka ga ka da best, ka huta. Yace to shi dan gare ni wa ya sa shi fushi? Yace ni aljani bai taba ni ba, ƙyale ni. Inni lastu bi majnunin, ni ba mahaukaci ba ne ba. Ga wani a'udhu zan ce. Kaga hushi abin da yake sanya mutum. Allah ya raba mu da hushi. Allah ya raba mu da hushi. Yanzu Daga cikin mu yayi kiskirin zai tuna wani abu wanda ya yi a cikin fushi, wanda wannan abin da ya yi zai ce da ban yi fushi ba da bai faru ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mana wasiya da manzo Allah ya gaya mana a ƙarshen suratul Tauba: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka Imam Ahmad da Imam Tirmidhi sun fitar da wani hadisi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya musu khutuba. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sassa ya musu khutuba. Fa qala, sai manzo Allah ya ce: ala innal ghadaba jamaratun fi qalbi ibn adam. Manzo Allah ya ce ku saurara, lalle fushi wani garoshi ne a zuciyar dan adam. Fushi garoshi ne yake tashi a zuciyar ɗan adam. Kaga da garoshi idan ya kullu ko? Manzo Allah ya ce to fushi haka yake a zuciyar ɗan adam. Afama ra'aytum, manzo Allah ya ce ba ku gani ba, ila hamrati ainihi wa infitahi audajihi. Manzo Allah ya ce ba ga idan mutum yayi fushi ba yanda idanuwan suke jajir, zuciya ce take kuna, idon yayi ja, jijiyoyi duka su tashi, saboda wuta tana da tana ci a cikin zuciya. Ai ka taɓa ga hoton zuciya, ka ga yadda take, jijiyoyi duka suke zuwa wajen ta. To idan ta kunnu da wannan garoshi, to jijiyoyin za su rinka kumbura suna tashi, kuma idanuwa za su rinka jajjawa. Sai manzo Allah ya ce faman ahassa min dhalika bi shay'in falyalzaq bil ardi. Duk wanda ya ji irin wanda ya fara faruwa da shi, ya ga zuciyar tana kumbura, jijiyoyi suna tashi, idon shi yayi ja, to ya haɗu da ƙasa. Mana in yana tsaye ya zamna, in yana zamne ya kwanta. Kaman ka danne ka kashe garoshin. Kana tsaye sai irin wannan ya faru da kai, to ka nemi waje ka zanna a ƙasa, ka miƙe ƙafafuwanka ba. In hakan ma ka ji bai yi ba, ka kwanta a cikin ƙasa. Saboda wannan ƙin shine maganin, shine la taghdab din ma'ana ta biyu da muka gaya. Kai abin da duk zai hana ka kai fushin, kada ka biya ma fushin. Haka Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da wani hadisi na Abu Zar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis. Idan ɗayan ku yayi fushi yana tsaye to ya zamna. Fa idza dhahaba anhu al-ghadab, idan ya zamna ya ji fushin ya tafi, sai ya tashi ya tafi al'amarin shi. Idan wa illa, idan ya zamna ya ji har yanzu akwai hushin, falyaltaji ko falyadtaji, sai ya kishin gida. Falyadtaji, sai ya kishin gida. Yana zamne sai ya ji hushin bai tafi ba, to ya kishin gida. Shi ne wasu malamai suka ce innal ma'ana fi hadha, ma'anar da yake a cikin wannan hadisan, annal qa'ima, wanda yake tsaye, mutahayyi'un lintiqami. Kaga wanda yake tsaye a shirye yake dan ya kai farmaki, ya mai da hari. Kaga wanda yake tsaye in mari shi ne aka yi, in yayi fushi shi ma yana iya kai mari. Amma wanda yake zaune in zai kai mari ma ya tashi. To kai kana tsaye asali aka mare ka, ka zamna, sai a ce ka tsorata, sai ka kwanta. Eh, na tsorata. Shikenan. Kaga yana da wahala. Za mu so mu gani, dama yana da wahala. Ai dama ba kowa ba yake samu haka. Yaƙi ne ake yi domin a tsira. Rayuwa ma gaba ɗaya yaƙi ne. Ba ga wani ba, shi ba abin da ya gane ma a rayuwa ke isha shayi. Duk noman da ake yi, shi ba yana shan shayi yana ta barci, shi ba ruwan shi, bai san ana yi ba. Sai ya ga mutane sun yi zazzage ɗin su ya rinka sata. Wani haka ne hali. Mutane suna can suna gwagwarmaya, suna wahala domin su samu abin da samu, shi yana nan ya biye wa zuciya. Ya yi ta barcin shi yana ta huta, hutun jaki da kaya. Amma idan ya yaƙi zuciyar shi a yanzu, shi ma lokacin da mutane suke zazzagewa ana bin masu kilo ana ta ɗora, shi ma ya ɗora ko buhun shi. Shi kenan ba ya tada ƙura ba. To amma ba zai yi ba, ba zai yi ba, saboda ya biya wa wannan kishi. To haka wannan magana da muke yi, wani a ni baya yiwa a mare ni ban kai har waye mutum.
Ba a yi mutumin da zai mare ni ƙyale shi. Wani haka zai ce. Ji yake to kamo haka in burgewa ne. In an maka kai karama kamar wani burgewa ne, ba burgewa a ciki. In an maka ko zuciyarka idan ta yi fushi, ka biye wa zuciyan, ba wani burgewa a ciki. Shi yasa malamai suka ce a ma'anar da yake wannan hadisin cewa ashe wanda yake tsaye kaga a shirye yake domin ya rama. To wanda yake zamne kuma dunahu fi zalika, kaga ashe a wanda yake zamne akwai alamar shi zai iya haƙura. To kuma idan aka yi wanda yake kwance ba, wanda aka ma yana kwance, kaga akwai alamar wannan ba za a yi komai, komai ba zai faru. In zagin mutum kake, kana zagin shi, kana zagi, kaga ya kwanci bai dago kan shi ba ma, wallahi gajiya zaka tafi ka, bai kula ka ba kenan. Ya yi wanda yake zaune, wanda yake zaune alama kana gama zai iya kula ka in kai masa. To kuma wanda yake tsaye kaga kana zagin shi kana shiryawa dan wala Allah iya kama farmaki. Dan haka aka ce a cikin wannan ma'anar cewa in kana tsaye sai ka zauna. Kuna hira, kuna hira, kaji mutum ya kurma ba a sha ya kace a'udhu billahi, sai ka tuka. Ka huta wallahi. In wannan halin ka ne ka huta. Amma ana ma a shari'a ya zagi babanka, ya ka zagi mamashi, ka zagi kakan shi, ka zagi ƴan garin su, kuma ka kai mai mari. Wasu haka suke. Wani zagin babanka yayi, kai ka zagi mamashi, baban shi, kakan shi da ƴan garin su, kai ka yi zagin ma har kanka zaka zaga. Kuma sannan ka kai mai doka. Ba daidai ba ne ba. Shine malamai suka ce akwai bisan shi hadisai waɗanda suke nuna wannan ma'ana da muka ambata. Da haka yan uwa, wannan yana nuna mana hanyoyi da za mu bi domin me? Domin mu kashe ma kanmu fushi. Kada mu biya fushi. Imam Ahmad ya fitar da wani hadisi a can kasa ku gani masu bibiya hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Idan ɗayan ku yayi fushi, yayi shiru. In kai fushi kai shiru. Manzo Allah sai da ya gaya su uku yana gaya haka. Idan ɗayan ku yayi fushi, yayi shiru. Idan ɗayan ku yayi fushi, yayi shiru. Kada kai magana in kana halin fushi. Kun san me zai faru ko? Idan kana halin fushi kai magana, to za ka iya gayin abin da zai zama matsala. Kenan wannan ma yin shiru, kamar yadda muka ga zama ko kwantawa, to yin shiru ma yana daga cikin magani da za su sa mutum ya kare kanshi daga yin fushi. Saboda mai fushi fa wallahi zai iya gayin abubuwan da zai iya gayin wata magana, kamar da za mu zo mu gani, zai iya gayin wata magana ta zai mai asarar duniya da lahira. Mai fushi zai iya gayin wata magana da za ta iya zama mai asarar duniya da lahira. Haka ya samu wani malami ya ta mamtala'at ghadaban qattu, mamtala'atu ghadaban qattu wa la takallamtu fi ghadabin qattu bima andamu alayhi idza raditu. Yace ban taɓa barin hushi ya cika ni ba, kuma ban taɓa yin magana ba lokacin hushi saboda tsoron in yi nadamar kan abin da da ba fushi ba na yi da ba zan gaye shi ba. Wata rana Umar ibn Abdul Aziz ya yi fushi, fushi mai tsanani, kamar da ake rawaitowa, sai ɗan shi Abdul Malik, Allah ya rahamce su gabaki ɗaya, ya ce mai anta ya amiral mu'minin, ma'a ma ataka Allah wa faddalaka bihi taghdibu hadha al-ghadab. Ya kai shugaban mu'mini, dukkan abin da Allah ya baka da wannan falala da Allah ya maka, kake irin wannan fushi? Fushi ba naka ba ne ba, kai da Allah ya ma falala da wannan daraja. Faqala lahu, sai wannan baban nashi Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake mata da al-Khalifatul Khamis, ya ce aw ma taghdib ya Abdul Malik? Sai ya ce ma dan shi, kai dana baka hushi kenan kai. Ka gani dan ana cewa dan nashi ya yi shi gudun duniya. Yace kai baka hushi ne? Fa qala lahu, sai shi dan yake ce ma, menene wa ma yughni anni si'ata jawfi, wannan faɗin cikin nawa me amfani shi? Idan cikin nan nawa ya zama cewa ba na iya tamne abin da ya dame ni a cikin in binne shi a cikin cikina, ya ce me amfanin fushi, me amfanin cikin nan nawa? Duk wannan tumbin nawa Yace abu ya faru da ni cikin zuciyata ban iya danne shi ba a cikin ciki na in binne shi ba. Yace to me amfani wannan cikin? Ban san amfani wannan cikin ba. Wani zai ce akwai cin su tuwo su ɗan wake ko? Wannan wanda mu kenan. Amma su manyan mutane cikin su ba wajen cin abinci kaɗai ba ne ba. Makabarta ce ta danna baƙaƙen maganonuwa da ɓacin rai idan aka musu, a nan suke makabarta ne, nan suke jana'izarsu. Ba zai fito ma ba, wani ma bai sani ba. Allahu akbar. Akwai manyan mutane ba? Akwai manyan mutane. Shine malam ya ce fa haula'i qaumun malaku anfusahum inda al-ghadab. Wanda su ne waɗanda suka iya mallakan kansu lokacin fushi. Sun samu ragamar kansu, su suke juya kansu. Ba wani abu ba ne daga cikin cikin su yake wutowa ɗan ƙarami ya rinka juya su har su rinka abubuwa da za su rinka nadama a kai. Imam Ahmad da Abu Dawud sun fitar da wani hadisi na Urwa ibn Muhammad As-Sa'di yake cewa annahu kallamahu rajul, wani mutum ne mai magana, fa aghdabahu, mutumin nan sai ya fusatar da shi, fa qama fatawadda. Wannan magani na uku kenan ko na huɗu za mu ce ko? Sai ya tashi ya je arwalla. Fushi ne ya ka wani ne ya gaya mai magana mai zahi kawai ya tashi ya gudu ya je arwalla. Fa qala, sai ya ce haddathani abi an jaddi, babana ya bani labari, ya ce kakan shi, kakana shi ya bashi labari, babana ya gaya min, baban shi ya gaya min. Atiya ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ghadaba min ash-shaytan, fushi daga shaytan yake, wa inna shaytan khuliqa minan nar, shi kuma shaytan an halicce shi ne daga wuta, wa inna ma tudfi'u an-nar bil ma'i, ana Arfa inna ma tudfi'u an-nar bil ma'i, ana kashe wuta ne da ruwa. Fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda, idan ɗayan ku yayi fushi to yayi arwala. Ruwa shi yake kashe wuta ko? Shaytan kuma an halicce shi daga wuta. To idan ɗayan ku yayi fushi, fushi kuma daga shaytan yake. To kenan kaga idan kai fushi ka arwala ka kori shaytan. To kaga ɗaya daga cikin maganin fushi shine la taghdab, ma'anar kada ka biye wa fushi. Abin fushi ya samu, to kada ka ce aiki ya samu zan gwada ma mutane ni ma ni ne. A sai ka je kai ta arwala. Akwai ma wanda kamar yadda za mu ga ina kan akwai shi ya kawo shi yau. Akwai wanda ya taɓa yin hushi sabka ya je yi wanka, hushin babba ne sai da ya je wanka. Wani zai ce kai ni ba arwalla ba ko teku na shiga, ka je kai wanka. In kai arwalla ka ji har yanzu ka je kai wanka. Annabi baya ƙarya ba. Duk abin da ka ji manzon Allah ya gaya to magani. Shi da yayi fushi kamar yadda za mu zo mu gani Muawiya ne. Yana sama mumbari, yana tsakan nasiha sai wani ya gaya mai ba daidai ba. Ka san sarakan da ba daɗi. To kada ya biye wa zuciya ya je ya yi nadama, sai ya sabka ya je yi wanka. Sai da ya je wanka ya dawo, sun ma'ada ilal mimbar. Sai da ya hau mumbari mutane suna jiran shi. Yau mutane limamin sabka ya je wanka. Kafin ya dawo tuni an yi da shawara a kai shi. An sabke shi daga matsayin shi wa ko? An sabke shi daga matsayin shi. Allahu akbar. Da ya dawo sama mumbar shi wannan ai ba za a sake shi sarki ne da shi ba. Daman lokacin can ka san sarakan su ne suke, sai ce innal ghadaba, sai ya maimaita ce innal ghadaba min ash-shaytan. Yace kun san hushi daga shaytan yake, wa shaytanu minan nar, shi kuma shaytan an halicce shi ne daga wuta, wal ma'u yutfi'u an-nar, ita kuma shi kuma ruwa yana kashe wuta. Fa idza ghadiba ahadukum falyaghtasil, ya ce to idan ɗayan ku yayi fushi to je ya wanka. Kaga maganin wuta yake wanka, to a watsa mata ruwa. Haka Abu Huraira kamar hadisi da muka ambata, hadisi Imam Bukhari da Muslim, laysa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Imam Muslim haka ya fitar da wani hadisi na Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ta'udduna sur'ata fikum, menene labarin ƙarhin kokowa, menene labarin ƙarhi wanda yayi kowa iya dannewa, menene kuke nihi da dannewa? Idan aka ce wani ya iya danne mutum, ya iya dannewa, me kuke nihi? Suka ce a mu idan aka ce mana kokowa ne mai ƙayatarwa, mai ƙarhi na kokowa, shine wanda idan ya samu ƙato sai ya ɗaga shi yadda.
Shi ne mai ƙarfin kokowa. Yanzu idan nace meye kokowa a waje, wale me za mu ga ɗauka? Kowa abin da ya tuna Bindigau, Haruna Abdu, waye kaza ko? Shi za mu tuna. Su ne ‘yan kokowa. Sai manzo Allah ya ce laisa zalika, ba shi ba ne kokowa. Walakinahu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Isaka Isaka shi ma dan kokowa. Eh? Babu su da su. Su shaibo mati. Walakinahu alladhi yamliku nafsahu, manzo Allah ya ce laisa zalika. Ba wannan ba ne ba mai, ba wannan ba ne kokowa. Kokowa nan karamar kokowa ce. Kokowar da wata ran kaga dan ƙarami ma ya shambaci kato yana ta kuka an yadda shi. Na taba ga wani wanda ya yi shaddal da wani. Ya rugo da gudu ko ya halba shi da kafafuwa. Ko mai ji da kanshi ne. Kawai bai tamani ba yana zuwa kawai ya shambaci ya dora shi saman lago. Misai lago ko me ake cewa? Kawai ya yadda shi. Kaga akwai wanda kokowa da yawa wanda ma tsahi ne. Sai manzo Allah ya ce walakin nan ita kokowar ita ce mutumin da zai kokowa da fushi ya yadda zuciyarsa bayan ya yi fushi. Wannan shine ɗan kokowa. Wannan kokowa kuma madalla da ita, ana so liman ya zama ɗan kokowa, matan liman ta zama ɗan kokowa, sannan ma su ma su zama ɗan kokowa da matansu gaba ɗaya. Kowa ya sa walkin wannan kokowar. Ba wacce kokowa ba ta irin wa'ancan, a'a, irin wannan kokowar da kowa zai rinka kokowa da zuciyarsa, kada ya rinka biye mata. In ya ji zuciyar shi ta tashi, duk abin da zai yi ya hana zuciyar shi ta yi fushi. Ka hana zuciyarka ta yi fushi. Ka yi kabarin ya zama a cikin cikinka akwai kabari inda kake binne fushi. Wani ma bai sani ba, wani amma ma he wa'ansu daga gehe za ce wani ma abin da kama wani bai da kai da ka bai kana tambahanin baka bata mai rai ba. Wa'ansu a gehe za su ce kai wani fa wanda abin da kama wani fa baka kyauta ba. Saboda bai nuna maka ba, tuni da ka mai shi ya yafe ma ya binne fushin a zuciyarsa. Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kadama ghaidan wa huwa yastati'u an yanfudahu. Duk wanda ya haɗiye fushi aka ɓata mai rai yana iya ramawa sai ya haɗe fushin yayi kamar ba a yi komi ba. Da'ahu Allahu yawmal qiyama ala ru'usil khalaiq. Ranar tashin kiyama Allah zai kira shi, sai an tara kowa da kowa, sai a yi wani mumbari a ɗora can sama. Na ce ya ka wani. Sannan an ɓata ma rai. Kana da ikon gwadawa ka nuna kai ma ba wasa ba ne, bai yi ka cije kai kan ba a yi komi ba. To Allah ce ga matan hurul in ka zaɓi wanda kake so. Sai ka zaɓa, sai masu yahewa masu canye fushi sai sun yi da zaɓen matan aljanna tukun za a ba sauran mutane. Ka gani ko ai an more ko? Ko a garin nan aka ce ka zaɓa za a ba sauran mutane a ne. Ai za ka sai ka zaɓi masu kyau kamar ma mutane sauran. To a hurul in dukkan su masu kyau ne. To Allah zai baka zaɓi wacce kake so. Sabida mi? Sabida kana da ikon gwada hushin ne ka ƙi yin hushi. Wa'ansu kamar bishiya suke. Da an musu kakau yana doro yana tashi kamar zai huɗu irin wannan abu ƙayayiwa. Ita ce da ka taɓa ta yadda yi. Sai ta dunkule kawai ta ma dunku. To wani ma haka yake, da an taɓa shi kawai za ka ga yana hawa kamar naira. Yana hawa yana tashi. Ba daidai ba ne wannan kuwa. Mu rinka gwada wannan in an muna kawai mu yi ba a yi komi ba. Haka Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma tajarra'a abdun jur'a afdalu inda Allah. Wani bai taba yin jara'a ba, ya gwada ya bi sunan shi, ya aikata, yayi wani abu na jarumta, abun bajinta a wajen Allah. Bawa bai taba yin bajinta ba wadda Allah zai jinjina ma bawa kamar bajintar da mutum zai yi min ghaizin yakdumuha. Fushi aka maka sai ka cije fushin ibtiga a wajen Allah ta'ala, dan kawai kana neman yarda Allah ba dan wani abu ba. Ka sa akwai wani wanda yake jurewa fushi, zaka wani ana wulaƙanta shi, ana wulaƙanta shi. Misali ka je neman auren wata mata Ta zage ka, tana ma kana kaman kana dolo, kana kai mijin hajiya ne. Ba yi ba ne kake yi don neman yardar Allah, a kana yi ne don cima manufarka. Akwai wani wanda ya yake haka, zai jurewa duk wani wulaƙancin duniya, zaka ji ana baya da zuciya, amma ba yana yi ba ne don Allah. Zai yi ne kawai don ya bi ya cimma wani gurin shi. Wannan ba lada. Amma ka yi kawai don me? Don neman yardar Allah subhanahu wataala. Wannan bajinta babu kamanta. Abin yana da wahala. Dan da yawa daga cikin mu idan aka ce an amma kaza ka yi kaman ba amma ba ce to ma'ana shi baya ciki. Wannan tuni kaga shi wannan baya ciki. Duk abubuwan da ake gayawa na falala to shi baya ciki. Shi da kanshi ya huda kanshi, ya san baya ciki. Wala Allah a cikin masallacin na ma a rasa. To ka Allah ya sa haka. Hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar wannan ma'anar da muka ga yake, babu wata bajinta ahabbu ila Allah wadda Allah ya yi ƙauna kamar bajintar da bawa zai yi na fushin da zai canye. Sannan ma kazama Abdullahi illa mala Allahu jawfahu imani. Ba wani bawan Allah da zai rinka cije hushi, ya rinka haɗiye hushi, ya rinka nuna ba komai ba. Haɗiyan nan da za ka yi, to Allah zai cika cikinka da imani. Idan ka haɗiye hushi kai mai kabari a zuciyarka, maimakon wannan ka san kamar yadda idan ka kai shifka take hutowa ko, to hushi idan aka haɗiye shi a zuciya ba a bari ya huto ba, imani yake hutowa a waje. Idan ka cika cikinka da bakin ciki da mutane suke sanya ma, sai ka cike cikinka kai baka bari ya huto ba, to maimakon wannan Allah sai ya canza ma ya cike ma cikin da imani. Allah ya cika cikin mu da imani. Mala Allahu amnan wa imanan a wata ruwaya. Allah zai kawo ma amintuwa, kwanciyar hankali da imani. Dalilin haɗiye hushi da kake yi. Shine Maimun ibn Mihran yake cewa ja'a rajul ila Salman. Wani bawan Allah ne ya zo wajen Salman. Faqala, sai ya ce ya Abdullah, ya Aba Abdullah, ya ce ya Abu Abdullah, ausini, kamuni wasiya. Sai ce la taghdab, kada kai fushi, kamar yadda manzo Allah ya ce. Sai ya ce amartani Allah aghdab. Sai ce ka mani umarni da cewa kada in yi fushi, wa innahu la yaghshani ma la amliku. Fushi fa yana zo mini wani lokacin ba yadda zan iya. Yace fushin wani lokaci yana zo kai kaje, wani lokacin zuwa yake ko haka zaka je aka ce kada kai wuce, ya ce wani lokacin dole sai na yi fushi. Eh to fa idza ghadibta, idan ka yi fushi to ka mallaki harshenka da hannunka. Fushin zai zo, to he ka yi ƙoƙari ka yi ta yin ka yi duk abin da za ka yi, kada ka yi magana, kada ka bari ka aikata wani abu da hannunka. Bakinka ka hana shi magana, hannunka ka hana shi aikata wani abu, to ka huta. Kaga kenan ka ƙona hushin, ka ƙona hushin a zuciyarka. Shine Umar ibn Abdulaziz, wancan wanda shi da ɗanshi suka buga wannan, shine yake cewa kad aflaha, haƙiƙa ya rabauta, man usima anil hawa wal ghadabi wat tam'i. Duk wanda Allah ya kare shi daga son rai da fushi da kwaɗayi, to ya rabauta. Duk wanda Allah ya kare shi bai da son rai, baya da fushi, ko bai da kwaɗayi, to haƙiƙa ya rabauta. Ɗan uwa, ganin lokaci ya kai sosai, ku duba ƙasa can za ku ga yadda Ibn Rajab ya kawo mana ta'arifin al-ghadab. Kun ga wajen al-ghadab, fushi. Yace menene fushi? Yace fushi shine tafarfasar jinin zuciya. Kamar yadda muka gani a hadisi, wani garo shine a cikin zuciya. Yace tafarfasar jinin da yake cikin zuciya, talaban li daf'il mu'da anhu, domin neman tunkuɗe wani cuta da aka ma. An cutar da kai, kana so ka nuna an cutar da kai, ya zuciya ka ta rinka tafarfasa. Sannan ko kuma kana tsoron a cutar da kai sai ka yi fushin, kana nema ka mai da farmaki dalilin aikin da aka ma. Wannan shine fushi. Wanda kuma a dalilin fushi, ‘yan uwa, abubuwa da yawa suna iya faruwa min al-af'ali al-muharrama, Na ayyuka waɗanda Allah ya haramta. Wani zai yi fushi sai je ya yi kisa, ko? Wani zai yi fushi ya yi duka. Wani zai yi fushi ya aikata zalunci da ta'addanci daban-daban. Wani zai yi fushi ya yi zagi. Wani zai yi fushi ya yi ashariya. Wani zai yi fushi ya yi kazafi. Kai, wani ma zai yi fushi zai kai shi har zuwa ga yin kafirci. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi wani zai yi fushi zai furta kafirci ko ya aikata kafirci. Wani a cikin fushi zai saki matarsa. Zai yi fushi ma ya zo ya yi fata-fata da matarsa. Kaga yana cewa ba ni ba ki, ko a lahira ka Allah ya haɗa mu, ya rinka faffasa mata kaya, ya yi kaza. Fushi ne ya sa shi. Wala Allah kafin wata ɗaya ya huce. Duk ya sace. Kaga yana laɓe-laɓe. Yana nema yana tura mutane a je a gyara. Dalilin fushi. Shine malam ya ce wa ka talaqi zawja. Haka ma har ma zuwa ga sakin mata. Fushi duka yana aiwatar da irin wannan. To an malumai suna nuna mana cewa kada mu yi fushi, kada mu yi fushi. Wannan yana nuna cewa sam sam a rayuwa ba fushi. Akwai inda ake fushi wanda fushin ma abun yabawa ne. A yaushe? Shi ne idan ya zama fushi a dalilin addini. An taɓa addini, an taɓa addini, ba an taɓa ka ba. An taɓa addini, an taɓa wani abu na maslaha na addini, ba maslahar ka ba, sai ka yi fushi. To wannan fushi ne abin yabawa. Dan an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fushi akan haka. Shi ne ake hakaito muna halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce manzon Allah ba a taɓa mai wani abu ya rama. Ba a taɓa ba. An mai laifi a karan kansa manzon Allah ya rama. Don haka zaka ji a tarihi akwai wanda ya shaƙe manzon Allah ma har sai da alama na shaƙa ya wuta a wuyan manzon Allah, amma manzon Allah bai rama ba. Akwai mutane da su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah bai rama. Amma fa idan aka taɓa addini, to kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hushin da yake nunawa babu kamar sa. Zaki ne idan an taɓa addinin Allah. Daga cikin halin manzon Allah, manzon Allah yana da masu mai hidima. Aka ce manzon Allah bai taɓa ɗaukan hannun shi ba ya bugi wani mai mai hidima. Manzon Allah bai taɓa bugan wani mai mai hidima ba. Masu mai hidima ga su nan birtik, amma manzon Allah bai taɓa bugun wani ba. Manzon Allah bai taɓa bugun mace ba. In kaga manzon Allah ya duka, to hilin jihadi ne. Dan manzon Allah akwai wanda ma ya buga har ya rasu. A hilin jihadi wanda ba wasa. Shine Anas ibn Malik ya ce ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima ta tsawon shekara 10. Shekara 10, ba kwana 10 ba, ba sa'a 10 ba. Shekara 10. Ya ce manzon Allah bai taɓa ce mai uffin ba. Kalma ta nuna tsawatarwa guda ɗaya, manzon Allah bai taɓa tsawatar mai ba. Ya ce kuma wani abu ne ya aikata, manzon Allah ya ce, "Anas, dan me kai kaza?" Manzon Allah bai taɓa ce mai haka ba. Yayi wani abu ya ce, "Kai wai kai yaro na, dan me kai kaza?" Manzon Allah bai taɓa ce mai ba. Ko ya zo ya iske Anas wani abun da bai yi ba, manzon Allah ya ce, "Anas, dan me baka yi kaza ba?" Manzon Allah bai taɓa mai haka ba. Shekara 10 ya ce. Wani zai ce, a Anas ne ba yaro ba ne wanda baya jin magana. Kai, akwai lokacin da manzon Allah ya taɓa aikan Anas, yaro ne fa, ya taɓa aikan shi yake tafiya. Da ya wuta waje iske yara suna wasa, kawai shi ma ya shiga ta wasan shi. Manzo Allah yana jira yau Anas zai zo, gobe Anas zai zo. Shiru. Kai, manzo Allah yana leƙa ya ga Anas in ka ga yana ta wasa. Yana ta wasan shi. Manzo Allah ya zo, ya zo, Anas bai gan shi ba, sai da manzo Allah ya zo ya tsaya ƙarƙashin shi. Manzo Allah bai taɓa ce mai ba, dan mi ba kai kaza ba ko dan mi kai kaza. Manzo Allah ya ce, ya Unais, ya kai ɗan Anas ina. Haka dawo kenan. Ka ji hikima ko? Anas ya kalli manzon Allah da cike da farin ciki da jin daɗi. Ya ce, manzon Allah, ai ban tayi ba ma, amma yanzu yanzu nan zan tayi dawo. Ya ce a guje yana tahiya, wannan kalma ita take yawo a kai shi, ya Unais. Ya je ya dawo a guje cikin farin ciki. Ya zo ya ba manzon Allah, manzon Allah ya mai addu'a. Wani abu sai manzon Allah. Akwai masu kwatantawa, akwai masu kwatantawa. Anas a wata ruwaya yake cewa zai zo yi wani abu, misali zai zo yi wani abu ya yi ɓaran-ɓarama.
Ana jira idan manzon Allah ya zo, wani abu ya taɓa wani abu wanda yau idan manzon Allah ya zo yau sai ya ma Anas faɗa. Ya ce ai Anas ne kaza, ya ce haka Allah ya kaddara. Idan wani abu ya lalace a hannun wani, manzo Allah idan ya shigo gida aka ce wane ne kaza, misali aka ga wani kwano ya fashe, ya ce ai wancan ce da ta ɗauka, ai manzo Allah ya ce haka Allah ya kaddara. Ba shi kenan ba. Kana ganin cewa idan mutum irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar yadda za mu zo mu gani, yana yin fushin, amma fushin in ya zo makabarta ake mai a cikin ciki. Sai ya ce da'uhu, ku ƙyale shi, inda Allah ya kaddara da hakan da Allah ba haka ya so da hakan ba zai faru ba. Haka aka tambayi Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, aka ce me ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Tace khulquhu alquran. Tace alqur'ani ne. Ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne alqur'ani kawai. Yana ƙoƙarin duk abin da alqur'ani ya ce manzo Allah da su ne yake ladabtuwa, ladabi da akhlaq, ɗabi'u na alqur'ani su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana khulquhu alqur'an. Ga kunya, ga kaza, duk komai idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ne. An cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cutarwa daban-daban, wanda in ni ne in kai wala Allah mun fashe, amma fasabara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi kaman ba a yi ba. Shi ne yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna masu waɗanda aka yi azabtarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi misali ana ba da misali na abu na fushi zai faru a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi kamar yayi fushi, kuma sai kaga maganar da za ta huto a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga magana tana nuna kan mutumin da bai fushi ba. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa da ko kuma misuwan shi lokacin da Abdullah ibn Mas'ud aka je yaki aka dawo, ana aka yi rabo, wani daga cikin munafukai sai ce wannan rabon ba dan Allah da manzon Allah aka yi ba, wannan ba ai adalci ba. Kaga magana ya gaya ma manzon Allah. Da Abdullahi ibn Mas'ud ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ji ba daɗi. Manzon Allah ya raba aka ce ba ai bai adalci ba. Ya yi fushi, ya yi fushi, amma manzon Allah kasam ya ce kai kaji Allah ya ai Annabi Musa an cutar da shi fiye da haka ba. Da an muni haka ya ce Annabi Musa an mai fiye da haka, fasafar yayi haƙuri, haka ne kawai manzon Allah ya haƙuri. Wata rana ya dawo manzo Allah daga bulaguro ko daga yaki, Ummul Mu'minin Aisha ana so a tarbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bubbuga irin su kashmir labule da hoto da sauransu. Manzo Allah yana cewa ashaddun nasi azaba yawmal qiyamah, manzo Allah ce alladhina yusawwiruna hadhihi suwar. Manzo Allah yana nuna musu cewa kada ayi wannan, kada ayi wannan. Sai aka yi a gidan shi. Yana zuwa manzo Allah ya gani, ya gani, yayi fushi, ya fushi, amma sai ya ce ma ne haka ya ki Aisha. Ita wannan ai wanda baki sani ba, wanda ake azabtarwa, wanda suka yi kowa azaba gobe kiyama su ne masu irin aikata irin wannan ayyuka. Kaga wannan mene ne? Fushin zai zo, amma sai a yi ƙoƙari a tunkuɗe shi da abin da zai mantar da kai da fushin gaba ɗaya. ‘Yan uwa, idan muka dawo gaba ta ƙarshe da nake son yi bayani akan ta, mu kiyaye kanmu lokacin da muka yi fushi. In mun yi fushi, kada mu bari bakin mu ya rinka magana ko hannu mai aikata wani aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wasu mutane guda biyu da aka yi su a can baya kafin mu. Manzo Allah ya ce ɗayan mai bauta ne, ɗayan kuma yana ɗan wasa. Yana wasa, musulmi ne amma kuma yana wasa da harkar addini. Mai bautan nan kullum wa'azi yake mai, kullum yana mai wa'azi, amma ya ƙi daina ba. Wata rana sai ya gan shi yana aikata wani laifin, sai mai bautan nan ran shi ya ɓaci. Ran shi ya ɓaci dalilin wannan ɗan uwan nashi yana sabon Allah. Ya ga wannan laifin ya girmama, sai ta kai wallahi kai wannan ɗan bala'i ne, kai Allah ma ba zai kafirta ma ba. Yayi fushi, yayi fushi, ya ce kai wannan aikin da kai Allah ma ba zai gafarta tunda baka yi magana. Kuma me yake faruwa da suka rasu? Sai Allah subhanahu wataala ya ce ni na gafarta mai, kai kuma na lalata ayyukanka. Na gafarta ma, na gafarta mai shi da kake cewa ba zan gafarta mai ba, kai kuma na lalata ayyukanka. A wani hadisi manzo Allah ya Allah ce wane ne yake mun shishige a cikin al'amarin bawa na? Waye wannan?
Yani wane ne yake mun shishigi, wa yake mun karambani? Abu Huraira ƙarƙashin wannan hadisin ya ce kaga kalma ce guda ɗaya ga Allah ba zai gafarta ma a halin hushi, hushin kuma dalilin addini ko? A dalilin addini ya gaye shi. A halin fushi ya gayi kalma ta lalata aikin shi duniya da lahira. Kalma guda ɗaya a dalilin fushi ya gaye ta ta lalata ayyukan shi gabaki ɗaya. Don haka ya ku bayan Allah, mu kiyaye kanmu, musamman kalma da za mu rinƙa gaya lokacin fushi. Kada mu bari bakinmu don mun yi fushi mu ce wancan, mu ce kaza, mu ce kaza, muna tsammanin hakan ba zai amfana muna, ba zai muna kawo muna matsalar komai ba. Fushi yana da matsala. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cikin bulaguro, a cikin bulaguron akwai wata mata ɗan garin Madina ne, da namiji da mata suna taya da raƙuminsu. Matar da raƙumin tana tsakan tafiya, raƙumin kowa yana tafiya banda nata. Ta ji haushi, ta yi fushin raƙumi, gashi nan ana tafiya, raƙumi baya tafiya yana ba ta kunya. Ta ce Allah tsine ma. Kawai raƙumi, la'anannen raƙumi. Manzo Allah ya dakata, kalmar ya ta faɗa a kunnen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya dakata ya ce, to ina wancan mai raƙumin da aka tsine ma albarka, wannan raƙumi a hudda shi daga cikin tafiya. A sauke kayan a bar wancan raƙumi ya tafi. Manzo Allah ya ce a bar shi ya tafi, wa da kuha ku barta, saboda an tsine mata albarka. Kaga ta yi kalmar, dalilin kalmar aka haramta mata raƙumi gaba ki ɗaya. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi in zil sabka ka bar raƙumin nan, mu ba za mu yi tahiya da la'antacce ba, wanda aka tsine ma tsino ta faɗa mai, saboda haka mu ba za mu yi tahiya ba da la'antacce. A lokacin da manzo Allah ya ce la tad'u ala anfusikum, kada ku shi ya rinka sa ku rinka wa kanku muguwar addu'a. Ka rinka ce wai mutum ya ce ni wannan bala'in da ma na mutu na huta, wannan mota ta masifa ma da ma ta yi kaza, wannan dabba ta da ta yi kaza, wannan kaza. Mutum ya rinka ma kanshi addu'a ta musifa. Wala ala auladikum, ko kuma ƴaƴanku, wai yaron ta ya bata mata, Allah tsine ma albarka. Misala ce kada ku yi. Wala tad'u ala amwalikum, misala ce haka kada ku rinka yin muguwar addu'a ga dukiyoyinku. Ka san kada ka ce wai kai kana hushi ne na yi ban sani ba dai kaza. Manzo Allah ya ce kana cikin fushin sai a yi daidai da lokacin da an baka dama ka yi addu'a ɗaya wanda za a karɓan ma. Sani ba. An baka dama sai ka ce Allah tsine ma albarka kai, kuma sai Allah tsine ma albarka. Dan haka manzo Allah ya ce sai ku yi daidai da lokacin da za a amshi addu'a, kuma kun tsine wa kanku ko kun tsine wa iyalinku ko kun tsine wa dukiyoyinku, sai Allah ya karɓa. Kai kuma kana nan kana ta fama da hushi, ka lalata kanka gabaki ɗaya.
Bai jima ba, bai kai ko sati wani yake kiran yake tambayan sa zaman wane da wane. Su biyu abokai ne, sun yi wa juna mai suna. Da suka yi faɗa tsakanin su, shi wancan ya ce kada a ce mai wane mai sunan wane a gidana inda mutuwa ta zo. Shi ma wancan shi ma bai ba. Kuma yaran duka ba su sani suka mutu.
Suka mutu. Allah yana cewa walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilayhim ajaluhum. Kai dan ma Allah ma yana ka kare mu. Lokaci yayi. Kun ga hadisin dan hutu ne ko? Allah ya ce da Allah yana gaggauto mana irin addu'ar da muke maka muna wai mu mun yi zuciya kin. Allah ya ce da fa ba kowa da duk da kai addu'ar a bala'in da zai same ka sai mutuwa. Kaga irin wannan wai suna zaune har abokai ne da masu suna su ma junansu masu suna, wai rai ya ɓaci, wai mai sunan ma da ya mutu, shi ma mai sunan da ya mutu, kuma duk suka mutu. Allah ya karɓa musu. Muna ma kanmu haka. A ƙarshe yan uwa, kada mu fushi kuma ya sa mu mu rinka gayin abin da ba gaskiya ba ne. Shi yasa manzo Allah ya ce idan muka yi fushi mu shiru. Dan ka idan ka yi fushi za ka iya gayin ba abin da yake ba daidai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi a cikin addu'a yana cewa Allah ina roƙonka ka datar da ni da kalimatul haqq fil ghadabi war rida. In rinka gayin kalma ta gaskiya cikin hushi ma ka in gai ƙarya. Wani dan yayi fushi zai gai abin da ba haka ba ne ba. Manzo Allah yake Allah ka sa ni in rinka gayin kalma ta gaskiya ko da hushi na yi, kamar yanda in ban yi fushi ba zan gaye ta.
Bari a dalilin fushi mu ga yi abin da yake batil ne, ba gaskiya ba ne ba. In muka yi hakan, sai mu tashi da fushin Allah subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga yin fushi. Fushi yana jawo mana fushin Allah. Kada wani mutum ya ɗauki wai fushi wata ɗabi'a ce ta ƙwarai. Wa'ansu akwai masu alfahari da fushi. Wani zai dinga shi alfahari da fushi. Wallahi kada mu taɓa ɗaukan fushi wani ɗabi'a ce ta ƙwarai. Ɗabi'a ce wanda take jawo wa mutum fushin Allah. Allah zai bar mutum kawai da bala'i na duniya kaɗai ma ya ishe shi. Haka mu kiyaye kanmu da fushi. Fushi bai taɓa zama abin ƙwarai ba. Sai dai akan harka ta addini kawai. Addini dai. Ka yi fushi misali, ka yi fushi ka ce wallahi na yi fushi kafin wata shekara sai na sauke Alƙur'ani, wannan fushi ma da ladashi. Ka zama kullum kana masallaci, irin wannan fushi ake so. Amma ka yi fushi ka je ka tura wani a shari'a, wannan ba fushi ba ne ba. Ko ka yi fushi kana ma wani gaba, wannan ba fushi ba ne ba. Ka ce na yi fushi na Allah da sai na gina makaranta. Na yi fushi in Allah ya yarda sai na saya ma masallacin yadda na ga lasifika ba ta ba da murya. Na yi fushi ga wannan sati ba zan kashe kuɗi kaza ba, kuɗin zan sayi lasifika. Wannan shine fushi. Ko an yi wani sanarwa ta wani addini ka ce ka yi fushi kai ma sai ka fita. Za a je yaɗa addini, shine fushi. Amma duk wani fushi in ba wannan wala shi ba ne. Kuma bala'i yake jawo mana. Haka mu daina fushi. Yana zuwa ba, ba wai baya zuwa ba ne ba. Sai mu irin na Abdul Malik ya ce me amfanin katon cikin nan nawa? Kuma cikin. Mu ƴan sirrin rama kaga cikin namu. Buhu guda ɗaya, barkalla. Idan ban ma iya yin makabartar fushi a cikin cikin, cikin bai da amfani. Idan dai cikin wannan ba za mu iya yin makabarta ba mu rinka binne fushi a ciki, wallahi bai da amfani. Allah ruwa mana asiri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. La taghdab. Kada kai fushi, manzo Allah ya ce kalma ɗaya mai kama da kalmomi dubunnai.
Wancan Umar bin Abdulaziz ya ce wanda ya haɗa doki ya rabauta.
Ha?
Umar bin Abdulaziz Ya ce qad aflaha.
Eh. Eh. Qad aflaha. Yace haƙiƙa ya rabauta duk wanda man usima anil hawa wal ghadabi wat tam'i, duk wanda aka kare shi daga son rai, aka kare shi daga hushi, aka kare shi daga kwaɗi kayan duniya mai ya zama mayan kayan duniya. To duk wanda Allah ya kare shi daga wannan, shi ba ruwan shi da bai mai, ba ruwan shi da kwaɗayin kayan duniya, ba ruwan shi da fushi, ba ruwan shi da son rai, ya rabauta. Amma duk wanda ba a kare shi da wannan to ya shiga uku. Akwai wani son rai, kaga ayoyi ne na Alƙur'ani duka, ganin lokaci ya yi za mu tsaya nan. Abinda Allah subhanahu wataala ya sauwaƙa muna kenan, abin da muka gaya wanda ya daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya mantar da mu da wannan kurakurai, Allah ya nuna mana hanyar shirya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ma ko ina suke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sai ya kafara ne a gare su. Yan uwan wanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura in tamu ta zo, Allah subhanahu wataala muke roƙa Allah ya sa mu cika da imani. Allah muna roƙon shi ba mu damana mai albarka. Allah muna roƙon ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah muna roƙon ka ba mu damana mai